Tirƙashi. Dalilin da ya sa 'yan jihar Sokoto suka kashe wani bawan Allah da ya ɓatanci ga Annabi. Asalin abin da ya faru shi ne, wannan bawan Allah ya kasance mahauci ne wanda yake sayar nama a kasuwar mahauta. Kuma sannan gayen ya kasance ɗan sunna ne, domin duk wani karatu da ake na masallaci yana yawan ziyarta. Abin da ya faru shi ne, ina maganar da Dr. Idris ya faɗa cewa baya neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwanakin baya, wadda sa aka yi cece-kuce sosai ba ɗan kaɗan ba. To shi ma wannan bawan Allah ana cikin musu in abin da ya faɗa kenan, su kuma bayan Allah da suke wajen sa da yake jahilai ne, ba ilimi gare su ba, sai suka ɗauka ya zagi Annabi. Shikenan suka fara yaɗawa ya zagi Annabi, su kuma wasu daga cikin su suka mai rubdugu, suka kashe wannan bawan Allah har zuwa lahira. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Amincin Allah su tabbata ga annabin mu, annabi tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A jiya ne dai muka tashi da wani mummunan labari cewa wani mutum a cikin jihar Sokoto yawa na ɓatanci. Hakan yasa 'yan jihar Sokoto su ma suka kaddamar mai aka suka tura wannan mutumin har zuwa lahira. Amma kuma majority abin da ke faruwa, mutanen da suke tattare da wajen nan gaba ɗayan su jahilai ne, domin asali ba san menene abin da ya faru ba. Domin wannan mutum ya kasance mabiyin wato Dr. Idris ne, kuma sa'an nan abin da Dr. Idris ya faɗa a cikin bidiyon sa, shi ma fa irin wannan abin ya maimaita a cikin mutane. Su kuma mutanen su ɗauka kawai zagin Annabi yayi, hakan ya sa ba su yi wata wata ba suka kaddamar da wannan bawan Allah, kuma sa'an nan suka bi shi da gudun tsiya har suka kaddamar mai, kuma kawai kuma sa'an nan wasu suka zo suka gaya musu kawai ya zagi Annabi ne. Kuma sa'an nan duk wanda ya cewa zagin Annabi yayi, babu wanda zai riga mai. Kuma sa'an nan ko da kai ne mai sauraro, tabbas ka da an cewa wani ya ɓatanci ga Annabi, sai iya inda ƙarfin ka ya ƙare. Akwai malamai masu tarin yawa wanda suke magana akan irin wannan abu, cewa mutane su daina ɗaukar doka a hannunsu. Domin cewa idan haka ji an ce wai wani ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fara tabbatarwa kafin a ce ka fara yanke mai hukunci. Domin zai iya yiwuwa ka yanke hukunci kuma sannan abin da kai ba daidai ba ne ba, su wanda suka ji ne suka faɗa abin da ba daidai ba, shi ya faɗa abu daban, su ma sun ɗauka daban, kuma sa'an nan ba tare da hukunci ba, ba tare da tabbatarwa ba, kawai sun yanke mai hukunci sun tura shi zuwa lahira. Amma ga wannan ɗan ƙaramin bidiyo.
Kai da yuƙa nan ya fara yanka ne. Ni ina can ma ina aikin ce kaga wanda aka wa gudu, sai ya dayi haka ta ɗauki tashi yuƙa.
Idan kai Malam Sani, waɗanda sun kai mai wannan aika aika ba su da ma alaƙar zuwa makaranta?
Ba su da.
Kwata kwata.
Gaskiya ba su da. Gaskiya ba su da.
Sallah ma ba su damu da
Wala ba su damu da ita ba. Don ba mutum guda na gari daga cikinsu.
Su sun kai wannan aika aika.
Awo Waɗanda ka iya ɗaura layu da komi ga jikinsu. To waɗanga sun isa su kashe mutum su ce jihadi za su na?
A'a, ba jihadi.
Akwai wanda ɗaura laya yana tare da manzon Allah?
Bai tare.
Bai tare da sha. Don haka to da yanzu haka ne sai sun ka kama jiwa, ni ina bayan kan nama wala kai ni kardan wani ma ta jiwa ta kuma uku man ce wallahi da na ga abin ya kai inda ya kai sai ni sheka da gudu, shi ma ya sheka, yana sheka haɗin ga wallahi sai sun ka to sun ka cin mai ya ɓoye sun kare an kai tara tara dai. Akwai ciyaman namu wanda gaskiya ya bakin gwargwado wurin ga.